Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Sanarwa ce yar kaɗan ga waɗanda mutanen da suka san da Allah, kamar na taɓa ba da irin wannan sanarwar. Mun yi magana da su a WhatsApp ko maganar magani, ko sun tura kuɗi, ko kuma mun yi wasu maganganu da su wanda ba zan iya tunawa ba. To mun ƙara samun matsala ta sadarwa ta WhatsApp. So a yi haƙuri, kar a ji an yi magana ban magana ba. So duk mutumin da ya san mun yi wani magana da shi, in dai a WhatsApp ne ko mai mahimmanci, mun ƙulla ko muna cikin ƙullawa, to da Allah ya yi haƙuri ya ƙare mana magana domin mu samu warwarewar lamarin. Mun samu ƙarin matsala ta WhatsApp. Gaba ɗaya duk abin da muka tattauna muka zanta yanzu babu shi ko ɗaya. Wannan ya ƙaramar sanarwa ce ga wanda Allah ya sa ya ji. Muna godiya.
Na da wahala, sai ke cewa babu wani abu da mutum zai haɗiya mai ƙuna wajen haɗiyarsa irin a ɓata maka rai. Wanda ya ɓata maka ran za ka iya ramawa, amma ka haɗiye haɗiye wannan shi fi komai wahala a cikin rayuwa. Yadda ɗan adam yake, shi kaɗai ma na son ya zalunci, ballantana an taɓa shi. To da haka, amma idan mutum ya haɗi ya ƙyale, ya kamar bai gani bai ji kamar bai ji ba, ya gani kamar bai gani ba, ko shakka babu wannan abu ne da ke tara mutum daraja a gobe kiyama, amma ba kowa ke iya ba.